أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Jama'a 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Yammaci Mai Albarka, wanda yake zuwa mana lokaci bayan lokaci, kuma ina ga wannan shine yanki na 55 insha Allahu ta'ala, wanda ayoyi ne muke karantowa daga littafi mai tsarki Alƙur'ani, da manufa ta bijiro da ma'ananonin waɗannan ayoyi, gami da nusashe da 'yan uwa akan ababen da Ubangiji ta'ala ya ambata a cikin waɗannan ayoyi da muka karanta, da manufa ta a gudu tare a tsira tare. A yau mun karanto wasu ayoyi ne a cikin Suratul Ankabut, sura mai namba 29 insha Allahu ta'ala, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina waɗanda suka yi imani, inna ardi wasi'a, lalle ƙasata tana da yalwa, wato mai faɗi ce, fa iyaya fa'budun, ma'ana ku bazama a cikinta ku bauta min ni kaɗai, in ji Allah Maɗaukakin sarki. A har kullum wato Ƙur'ani a ɗaukaci saƙon da ya zo da shi a dunƙule yana daga ciki, kuma mafi girma shine wato gaya ma mutane abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufin su da halittan shi, da yake nufin su da halittan da ya yi musu, na su bauta mishi ne ba tare da sun haɗa shi da kowa ba. To anan sai gashi Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ku bayina waɗanda suka yi imani, inda gaske ka yi imani bawan Allah, to ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ne a ban ƙasa ba tare da ka haɗa shi da wani ba. Kullum idan aka zo dangane da al'amarin da ya shafi bauta zuwa ga Allah, abinda muke jawo hankalin 'yan uwa a kai shine ka sani bawan Allah, abinda duk za ka yi a duniya in baka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ba ka yi asara. Abinda duk ka samu a duniya in babu bautar Allah a ciki ba tare da ka haɗa shi da wani ba akwai asara. Bawan Allah ka sani, inda za ka je lahira baka samu komai ba kuma baka yi komai ba sai bautar Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ba tare da ka haɗa shi da wani ba, ka sani bawan Allah baka yi asara ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kila akwai waɗanda za su zo su rayu a duniya ba tare da sun haɗa ba tare da sun yi wa Allah Maɗaukakin sarki bauta ba, kuma a ganin su wannan wato ba abin a zo a gani ba ne.
Domin waɗansu daga cikin mutane suna ganin cewa fa za a zo a wannan duniyar ne a rayu ba tare da an mutu mutuwa irin wacce za a koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba. To a nan gurin wannan aya tana nusashe mu ne, bawan Allah, tun da ka ganka da rai, ka saurara ka ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce. Ba an ce ka bauta mishi ba, ma'ana ba ya ce ka bauta mishi ba, to ka ji. Sai ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani zafi na mutuwa. Thumma ilaina turja'un, sa'annan gare mu ne za ku dawo. Idan in ka ganka kana rayuwa, bawan Allah, ka sani akwai lokacin da Ubangiji ta'ala zai ɗauki rayuwarka ka koma zuwa gare shi. Idan ka je wurin Allah Maɗaukakin sarki ba tare da ka bauta mishi ba, bawan Allah, ka sani za ka wulaƙanta ne. Wutan jahannama Allah Maɗaukakin sarki zai saka. Ubangiji ta'ala ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda duk ya haɗa Allah da wani a cikin rayuwar shi ta duniya, sai ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya haramta mishi shiga aljanna kuma makomarsa wuta ce. Ya sani waɗanda suka haɗa Allah da wani a matsayin masu zalunci, wato ba wanda zai iya taimakon su. Me wannan yake nunawa? Za ka mutu, za ka koma zuwa ga Allah. Shine sai Allah Maɗaukakin sarki a wata ayan ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda duk yake fatan haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki salin alin, to kada ya haɗa Allah da wani, ya aikata kuma aiki nagari. Tambayar a nan gurin, bawan Allah, wani aiki kake aikatawa nagari da zai tsiratar da kai a gaban Allah Maɗaukakin sarki? Idan babu, to yanzu ne lokacin da za ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Babu laifi akan hakan. Allah Maɗaukakin sarki ƙofar shi a buɗe take, zai karɓi tubanka. Allah sarki a cikin Suratul Furqan ya faɗa yake cewa lokacin da ya gama zayyano waɗansu manya-manyan laifuffuka, ya ce wanda duk ya yi su sai yau ya zo zai tuba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Waɗanda duk suka wayi gari sun haɗa Allah da wani, sun yi shirka, sun yi kaza, to yau gashi za su tuba, sai suka tuban kuma suka koma aikata aiki nagari. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan dukkaninsu za a mene canza ayyukansu su koma ayyuka kyawawa. Wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma Allah Maɗaukakin sarki mai wato ansan tuba ne kuma mai jin ƙai ne. Bayan Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Dukkanin wata rai za ta ɗanɗani mutuwa kuma gare mu za ku koma. Bawan Allah, Ubangiji ta'ala wallahi zai ɗauki ranka. Bawan Allah, me kake yi don gobe lahira? Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah. Ya ku jama'ar musulmi, me kuke yi don gobe lahira? Ku ji tsoron Allah. Rai ta duba abin da za ta riska a gobe alkiyama. Rai ta duba gobe alkiyama me ta aikata a yau. Da kai ake yi, da ni ake yi, da mu ake yi gabaki ɗaya. Me muke aikatawa don gobe alkiyama? Wannan mutuwar gaskiya ce. In ba a mutu a gidanku ba, an mutu a maƙotanku. Idan ba a mutu a maƙotanku ba, an mutu a anguwanku. In ba a yi ba, an mutu a garinku. Bawan Allah, ka sani wannan ran da kake taƙama da ita, kake abin da ka ga dama, Ubangiji ta'ala zai ɗauke ta. Gashi ya ce kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'un, sa'annan gare mu za ku koma. Shine sai Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata aiki nagari, lanubawwi annahum minal jannati ghurafa, za mu ba su masauki a cikin aljanna, ɗakuna, gidaje. Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki da ya zo yana siffanta aljanna ya ce mathalul jannati allati wa'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina Wa anharun min asalin musaffa. Kalla, komai na jin daɗi a cikin aljanna da yawa ne, in excess, ya fi ƙarfin amfanin ka, bawan Allah. Allah ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, a wata ayan arduha ka ardis sama'i wal ardi, a wata ayan arduha as samawati wal ard, wa iddat lil muttaqin. Aljanna tana da girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai abin da rai bai taɓa tunani ba, akwai abin da ido bai taɓa gani ba. Ka duba yadda kake da wato tunani da kuma ɗan karan siffanta abubuwan jin daɗi, a wayi gari a ce kuma ranka ba taɓa lissafo maka waɗannan abubuwa ba. Wannan wani irin jin daɗi ne? Waɗanda suka yi aiki na gari ne kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya ce za su samu wannan abu. Ya ce lanubawwi annahum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Allah ya ce ni'ma ajrul amilin, madalla, eh, madalla da sakamakon waɗanda suka yi kyakkyawan aiki. Bawan Allah ne kyakkyawan aiki? Aikin da aka yi shi cikin imani a matsayinka na musulmi, aikin da ya cika ikhlasi, aikin da aka yi shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ai. Bawan Allah, idan ya zamto baka da imani, sannan kuma wato ba ikhlasi a cikin aikin da kake yi, sannan kuma baka yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba, aikinka bai zama amalin salih ba, ba karɓaɓɓe ba ne. Shine sai Allah ya ce alladhina amanu alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, su ne waɗanda suka yi haƙuri kuma suka dogara zuwa ga ubangijinsu. Bawan Allah, ka san menene a cikin haƙuri? Kai ana ganin ka an ga mara haƙuri har kake bugan ƙirji kake cewa ku ba ku da haƙuri, duk abin da aka muku za ku rama ko kuma za ku ɗau mataki tsatsaura. Bawan Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya yarda in an maka abu ka bi kadi na abin da aka maka. Kamar inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Yace duk wanda ya muku ta'addanci kuma kuna da dama da za ku iya mishi gwargwadon abin da ya muku. A wata aya ko kuma cikamakon wannan ayan ne Allah wani sarki sai ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Amma in kun yi haƙuri to yafi alkhairi in an yi haƙurin. Me yasa baka da haƙuri? Me yasa baka da juriya? Allah Maɗaukakin sarki ya ce a inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lalle Allah Maɗaukakin sarki wato masaki na me wato haƙuri wurin ladan shi cika samai kawai ake yi. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Waɗanda suka yi haƙuri su ne waɗancan da suka aikata aiki na gari, suka samu waɗancan kuma suka dogara zuwa ga ubangijinsu. Me yasa baka dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki? Me yasa kake ganin Allah ba zai ma abin da ya kamata ba? Me yasa kake ganin Ubangiji ta'ala ba zai baka abin da kake fata ko kake roƙo ko kake nema ba sai wani? Wallahi rashin dogaranka ga Allah yana ɗaya daga cikin sirri na rashin cin nasararka a rayuwa. Ka dogara ga Allah da gaske, ka yi imani da Allah, ka ga yadda Ubangiji ta'ala zai haskaka rayuwarka kuma ya baka abin da kake fata duniya da lahira. Sahabbai sun gasgata haka. Waɗanda suka gabace mu cikin mutanen kirki tabi'ai sun gasgata haka. A cikin waɗanda kake rayuwa da su, ka je ka ga yadda suke wato cin nasara a rayuwarsu, yana daga cikin sirrin hakan shine wallahi dogaro ga Allah. Matuƙar baka dogara ga Allah ba, Ubangiji ta'ala zai bakka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana inda zanni abdi bi, inji Allah Maɗaukakin sarki. Yadda kai tunanin Allah to haka Allah zai bayyana maka, ma'ana haka Allah zai mu'amalance ka. Idan kana ganin Ubangiji Allah ba zai baka ba, to ko zai rabu da kai din ba zai baka ba. Jama'a da Allah mun gane? To daga nan ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Ku da kuka ƙi yin bautar Allah Maɗaukakin sarki, aka waye gari kuna ganin cewa inda za ku je ba za ku samu abin da ya kamata ku samu ba, don haka kuka zauna a inda kuka zauna kuka yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka.
Wancan za ta mai da mu alaƙar wannan ayan zai mai da mu ayar da muka fara karantawa ne. Ubangiji ta'ala sai ya ce, to wani irin halitta ne a ban ƙasa Allah Maɗaukakin sarki bai azurta ba, har kuma Ubangiji ta'ala ne ya azurta ku. Kuma wa huwa sami'ul alim, kuma Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne kuma mai gani. Nasihar a nan gurin bayan Allah a dunkule, dalilin halittarka a wannan ƙasa shine ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Kuma bawan Allah ka sani cewa kaga wannan rai da kake da shi, wallahi wata rana ba kai ba ne, sai an wayi gari babu wanda ya san ka, sai an wayi gari ka mutu, lallai ko shakka babu. To kana shirya ma mutuwa? Me kake yi dan mutuwa ta zo ta same ka salin alin? Me yasa kake tsoron ka mutu? Bayan Allah, ko kun san duk wanda yake tsoro na mutuwa yana alamta cewa babu kyakkyawan alaƙa ne tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki? Domin akwai bambanci tsakanin tsoron mutuwa da ƙyamar mutuwa. Muminai suna ƙyamar mutuwa amma ba sa tsoron mutuwa. Kafirai suna tsoro da ƙyaman mutuwa a lokaci guda, saboda babu alaƙa kyakkyawa tsakaninsu da Allah. Ba ku ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tsakanin shi da waɗannan Yahudawa a cikin suratul Juma'a da suke ganin cewa su na Allah ne ba? Allah ya ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, ku yi burin mutuwa mana inda gaske kuke yi. Allah ya ce walan yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, ba za su taɓa burin mutuwa ba saboda abin da hannayensu ya aikata mummuna. Da haka bayan Allah, mu ji tsoron Allah, za mu mutu, za mu tarar da Allah Maɗaukakin sarki. Kuma wallahi in ka sake ka bar duniya baka aikata aiki nagari ba, wallahi shi kenan. Akwai aya da take cikin suratu Ali Imran da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana duk wata rai da ta sake ta mutu, ta je gobe alkiyama ba ta aikata wani aiki ba, to babu abin da kuma zai amfane ta a wannan rana sai abin da ta ƙaddamar. Bayan Allah, ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, Ubangiji ta'ala zai azurta ka. Babu wani wanda zai baka abin da baya cikin abin da yake tsari ne na Allah Maɗaukakin sarki da ya maka a cikin al'amuran da suka shafi abin da za ka samu a duniya. Idan kai haka, Ubangiji ta'ala zai sakanya maka da kyakkyawan sakamako, ita ce aljanna. Abin da muka faɗa na daidai muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, wanda muka yi na kuskure kuma muna roƙon Ubangiji ta'ala wato ya gafarta mana kuma ya mantar da shi a cikin zukatan bayi, sai in Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara sada mu a wato zama na gaba, inda za mu karanto waɗansu ayoyin domin mu ji ma'anarsu, domin a gudu tare a tsira tare. Wa bihadzal qadri kifaya, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.